Allah gafarta ma Pantami. Pantami ya ce hadisin nan na Pantami kullum shi a cikin zuciyata. Kun san Pantami ko? Ministan gwamnatin tarayya. Pantami ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadda duk azzalumi yayi zalunci, an ka ji tsoron kallon idanunsa a ce kayi zalunci. Ya ce manzon Allah ya ce mutum ya kasance ƙarƙashin ƙasa ya fi alheri bisa a ce kana saman ƙasa. Ya ce don haka shi Pantami kada Allah ya kai shi ranar da za a yi zalunci, shi Pantami ya ji tsoron cewa an yi zalunci. To in bai ce ba, ka kwatantar da hankalinka, abokinka Bello ya ba ya ɗauke ma, na faɗi ne a yi zalunci. Wa'azi ba farlu kifaya ba ne. Mun ɗauke musul da Pantamin da duk da mai faɗi da wanda bai kowa, na ɗauke ma kowa. Duk abin da za a yi kuma a zo a yi mini, na faɗi an yi zalunci. An yi zalunci ko ba a yi ba? An yi zalunci. Ni ce Allah ka isan muna. Allah ya isa. Bayan ce wasu mai wasu sata su shakarkar yan jira. Ai an kan mai a kai da lahira to. Ko a jewa ne saboda kai in koma saukowa ƙasa. An kan min tun da kayan uban wani ɗauka. Ga ɓarayi nan, waye kamata aka ba ɓarawo ba? Ga ɓarayi nan da sace mana biliyoyi. Ko da an ka ba su mukamai a te Code of Conduct Bureau a ɗauko abubuwan da sun form ɗin da sun ka cika na Code of Conduct Bureau, abin da sun ka mallaka. A ga abin da sun ka mallaka yanzu, ina sun ka samu kuɗin? Su ya kamata a ce an kama. Ɓarayin nan da an zagaye da Buhari, wannan da an zagaye, duk zagaye da shi ɓarayi ne.